Domin nuna jiya ga mutanen yau ne, a wani yunkuri na tabbatar da cikakken tarihin masarautar Damagaram da al'adun mutanenta, ya sa wani gungu na masu binciken kayan tarihi suka mai da hankali akan waɗansu dubunnan hotuna da suka gano a wurare da dama na ma'ajiyar kayan tarihi a ƙasar Nijar da kuma ƙasar Faransa. Hotunan da ke nuna yadda Damagaram take a zuwan Turawan mulkin mallakar ƙasar Faransa a wani bajan koli da aka shirya a fadar mai martaba sarkin Damagaram da aka ma lakabi da sunan Damagaram a shekara ta 1900. Laminu Isa Kabira mai binciken tarihi ne a Damagaram da ya haɗa gwiwa da waɗansu takwarorin shi na ƙasar Faransa suka tabbatar da wannan abu, ya bayyana dalilin su na wannan bajan koli.
Tsarinmu ne muka yi da mu holhodo mu raya tarihinmu na Damagaram. Shi ne sa muka samu masu hannu da shi ne da suka buga mu hotuna, suka ma kai ba mu hotunan da lokacin da Tura suka fara shigowa nan, su ne zuwa musekinsu, zuwa bibliothekinsu na Horanshi, su ne muka je suka ba mu hotuna, suka ba mu uzini mu buga mu wallafa su yadda za mu yi aiki al'ummar mu ta ga Damagaramin da take nan shekara 120 da suka wuce.
Kamar simi ne kuka yi kawowa a cikin hotunan masu muhimmanci?
Kamar abin da ya shayi fada ne da al'adun mutane da kasuwancin da suke yi, musamman kasuwa ta jimina. Kasan lokacin nan gashi na jimina daga nan duka har shaguna duka na Turai har Amurka ake kai su na Damagaram ne.
An shirya baje kolin hotunan ne a fadar mai martaba sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru, inda mutane ke zuwa don ba idan su abinci dan ganin gwarzayen sarakunan masarautar, inda mai martaba sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda ya nuna farin cikin shi da alfaharin masarautar akan wannan aiki.
Hotuna duk da ka gani hotuna ne da aka yi su shekara 100 da wani abu. Turawa ne suka ɗauke su. Abu ne abin alfahari ga duk ɗan Damagaram, abin alfahari ga duk ɗan Afirka, cewar ya ga tushen shi, ya ga tarihi, ya san irin abubuwan da manyan baya suka yi da abin da suka girka. Ba wanda baya shigowa na yana zagaya yana gani, kuma abu ne a rubuce, ba sai an yi wani ko wani bayani ba ma, mutum karanta zai. Turawan ne da suka tardo suka rubuta shi dan a gani ga abin da muka tardo, ga abin da muka gani.
Tun daga ranar da aka fara nuna hotunan a matsayin bajan koli, kullum ta Allah jama'a ne ke tururuwar zuwa kallo, inda suka hada da ɗalibai na makarantu masu bincike daban-daban zuwa kuma sauran jama'ar gari. Wasu mutane da na taras a wajen kallon sun nuna gamsuwarsu.
Bar ma mu tari Alhaji Garba. Wannan hotuna sun yi kyau, kuma na ga tarihin gidanmu, kuma na ji daɗi haka fiye da yadda ake nufi. Mun gode wa mai martaba sarkin Damagaram da wakilan da suka kama sa haka.
Hotunan wanne hikatar da kai?
Dukka tun daga hoton Ahmad Ambasa, zawwa na Sarki Mustapha, zawwa na Sarki Umaru, har na Sultan Abubakar sun kayatar da ni sosai, tunda har inda ake cinikin bayu da inda dukkan harkoki na yaƙi na jaruman iyayen mun daidai.
Na ga dai nan na wurin Ahmadu Kuran Daga da fadan shi yana zamne, abin da ya kayatar da ni ƙwarai, na ji daɗi.
Hatta abokanmu 'yan jarida ba a bar su a baya ba a wajen wannan bajan koli. Muhammad Mutari Magaji mai yada labarai ne a yanar gizo ko kuma press alini a Damagaram cewa yayi.
An so ne dama kamar mu wanda ba mu rayu ba da waɗannan manyan sarakunan jarumai na Damagaram mu san irin tarihin da suka bari. Kuma abin da ya yi ba mu shawa da burgewa shine irin wannan hotunan sun kwatanta al'adu da kuma tarihin Damagaram da sarama da ya zo na mulkin mallaka ya isko su kenan a tsari, tunda an gwada kamar yadda sarakuna suke hawa da tsarin yadda addini yake a Damagaram da yadda tsarin kuma kamar masarautar Damagaram take, kuma irin harkar kasuwanci.
Sai dai a ƙarshe mai martaba sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru kira yayi na a maido sauran kayayyakin tarihin da aka tayi da su, sannan kuma ya kira ga masu ba da tarihi na su rinka faɗin gaskiya.